Jama'a assalamu alaikum. Masu tambaya na, shin wai ya za a yi na fara harka ta cryptocurrency da sauransu. To ita harka ta cryptocurrency, idan dai kana so ka fara, ana ce mata decentralized system. In aka ce decentralized system, babu wani wanda za a ce wai he yayi control ɗinka ko sai yayi guiding ɗinka za ka fara. Kai ne za ka fara daga yanda ka samu kanka a ciki, ma'ana irin experience ɗin da kake da shi a cikin harka. To yanzu da farko dai, idan dai har kana so ka fara ita wannan harka, dole sai ka kasance kana da wasu abubuwa waɗanda ake ce musu wallet. To don haka yanzu na taho muku da irin waɗannan wallets ɗin da ake kiransu, sannan kuma zan yi muku registration ɗinsu ɗaya bayan ɗaya in sha Allahu idan dai kuna bibiye da ni. Da farko zan shiga cikin WhatsApp ɗina domin na nuna muku wannan. Na yi jawabi tun daga farko ta yaya zan fara harkar cryptocurrency har zuwa ƙarshe. Wannan na rubuta shi ne domin ku. So don haka da farko tukunna, idan dai har kana so, akwai wallet ɗin da suka kasu kashi daban daban. Na ɗaya tukunna, akwai wallet ɗin da su amfaninsu menene? Shine wallet ɗin da za ka buɗe domin siye da siyarwa. Ma'ana wallet ɗin da za ka buɗe domin siye da siyarwa suna nan daban. Sannan wallet ɗin da za ka buɗe domin ajiye coins ɗinka suna nan daban. Wallet ɗin da za ka buɗe domin ka siya wasu coins wanda an yi listing ɗinsu kana tunanin za su hau kasuwa nan kusa, su ma daban. To don haka wallet ɗin da za ka ajiye domin ajiye coins ɗinka, to waɗannan su ne. Don haka idan dai ka zo ka na farko tukunna, akwai Trust Wallet, Atomic Wallet, Coinomi, Klever da sauransu. So wannan duk domin ajiye coins ne wanda babu wanda ya isa ya taɓa ma wannan coins naka. Amma the main one shine Trust Wallet wanda yanzu na zo muku da shi. Na farko idan dai ka shiga a cikin ma'ana Trust cryptocurrency ɗinka, ma'ana zai kai ka kan Play Store. Da zaran ya kawo ka kan Play Store, idan dai da kana da shi, so kana so ka yi updating ne ma, za ka iya yin updating ɗinsa. Amma ina so ne dama na nuna muku yanda za ka yi amfani da shi har izuwa ƙarshe. To shi wannan Trust Wallet shine babban wallet a faɗin duniya ma baki ɗaya na harkar cryptocurrency. Daga cikin shi ana yin wani abu wanda ake ce ma smart contract call. Smart contract call ɗin nan, idan dai kana yin airdrop da yawa, da zaran ka yi submitting Ethereum address ɗinka, za ka kalli na ɗaya tukunna sun nuna maka cewa za su tura maka coins ɗinka direct zuwa Ethereum, kuma ba Ethereum suke ba da ba. So ba wai Ethereum za su tura ma ba, smart contract call suke yi. Smart contract call shine za su tura maka wannan coins ɗin zuwa cikin wallet ɗinka, amma kuma ta hanyar Ethereum. To don haka dole ne ya kasance kana da Trust Wallet. Duk wani harka da za ka yi na airdrop ya kasance da Trust Wallet za ka yi, domin an fi samu. Ana ce mar smart contract call. Daga lokacin da suka kira ka, kamar yadda ka san kiran waya, hakan nan za ka kalli coins ɗin da ka cika ya shiga maka. So hakan nan system ɗinsu yake yi. Idan dai za ka yi harka, idan dai har ta airdrop ne, dole ya kasance kana yin amfani da shi Trust Wallet ɗin nan, domin shi ne babban wallet na duniya wanda har ake iya yin wannan smart contract call ɗin ta cikinsa. So wannan na tsaya ne domin ya mana downloading. Ku yi haƙuri ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Wasu application ɗin da na san cewa registration ɗinsu babu wahala, in sha Allahu ba za mu tsaya shan wahala ba. Za mu yi su kai tsaye akan gudu mu samu mu wuce su. Da zaran ka buɗe shi wannan Trust Wallet ɗin da nake nuna muku, na farko tukunna idan dai ka tashi, za ka zo ka shiga. Idan dai yanzu idan dai kai sabon wannan ni na buɗe ne. So idan dai kana so ka buɗe wallet ɗin ka yafi ɗaya, farko kana shiga kan Trust Wallet ɗinka, abin da zai nuna maka kenan. Za ka yi haka, ka yi haka, za ka kalli duka duk wani abubuwan, sai ka ce create a new wallet. Idan dai ka ce create a new wallet, sai ka ce "I have understood that if I lose my recovery word, I will not be able to access my wallet." So don haka sai ka ce continue. Wannan recovery phrase ɗin da suka baka, sai ka ce copy. Da zaran ka yi copy ɗinsa haka, so sai ka je ka tafi. Let's say like alal misali ka taho kan message ɗinka. Let's say like Menene zan nuna ma? Ina so ne na kai ka kan wani guri wanda za ka je ka ajiye recovery phrase ɗinka. Let's say like ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan gurin. So idan dai ka tashi baya iya yin screenshot. Kar ka ce me zai hana ka yi screenshot. To idan dai ka yi screenshot zai nuna maka ba zai yi ba saboda matsaltsalun da suke faruwa na screenshot. So sai ka ce continue. Da zaran ka taɓa continue, sai ka shirya musu wannan abun in series. To da zaran ka je ka, za ka zo ka Browse Jump Fantasy, sai ka zaɓa Browse Jump Fantasy. Welcome Reveal Drive, welcome Reveal Drive. Sai ka dawo Soda Shiba Exit, Soda Shiba Exit, Wolf Fat Category, Wolf Fat Category. Sai ka ce done. Da zaran ka ce done, so wallet ɗinka ya buɗu successfully. Your wallet was created successfully, then press done. Bana ba ku wani sabon airdrop ma da yanzu hakan nan ake ba da shi. Duk wani coin ɗin da zaka kunna ta nan gurin zaka zo ka kunna shi. Zan nuna muku wani sabon airdrop da suke badawa. Da zaran ka dawo nan gurin, so za ka kalli sun baka wasu adadi wanda so ka gani wannan yanzu sun baka adadin nan. So wannan idan dai kana da sabon Trust Wallet kenan. Sannan zan baku wani abubuwa a cikin Telegram channel ɗinmu, wanda shi ma idan dai kuka je ku kuka yi adding ɗinsu, insha Allahu za ku sassamu abubuwa da yawa. Ma'ana, let's say alal misali, me zan ce ne? Telegram channel. Da zaran ka zo ka cikin Telegram channel ɗinmu, ka yi sama, ka yi sama, za ka kalli a wasu links da na ajiye muku, kamar ga sunan irin waɗannan. So da zaran ka yi copying haka, idan dai ka zo ka shigo Trust Wallet ɗinka, ka zo ka nan, za ka tafi wajen add custom token. Da zaran ka yi pasting, zai rubuta ma suna direct. So za ka same su, suna da yawa gaskiya. Za ka kalli sun fara maka reading a nan gurin. So suna da yawa, gashi nan za ka gan shi. So irin waɗannan ga sunan da yawa na ajiye muku su a cikin Telegram group ɗinmu. Idan dai baka ciki, ya kamata ka samu ka shiga domin ka samu naka kai ba. Kar a yi wasa da kai gaskiya, domin ba abu ne na bari ba. Alal misali, let's say like value token, da zaran ka yi za su baka wannan adadin. So kun gani. So a hakan nan za ka samu guda da yawa waɗanda za ka adana su a matsayinka na farkon yin a harkan cryptocurrency. So yanzu bari zan yi saving ɗin wannan. Wannan shine rubutun da na yi, ba zan manta da shi ba. So na biyu, yanzu mun kammala da case ɗin buɗe Trust Wallet. Ga Trust Wallet ɗinka ya buɗu da komai. To don haka yanzu zan yi back. Da zaran na yi back, zan dawo muku kan ɗaya account ɗin da ya kamata a ce ka buɗe, kamar Roqqu kenan. Roqqu exchange ne na Najeriya kaɗai. Za ka iya saka kuɗi da cirewa da siyan coins da har kala 10 a cikinsa zuwa fiye da haka. Na ɗaya tukuna, da zaran ka shigo, ka yi sign up a nan, ka sa sunanka, email ɗinka da sauransu da password ɗinka, sai ka ce sign up. Bayan ka yi sign up, akwai yanda za ka yi. Bayan ka yi sign up, za ka iya yin sign in a ciki. So sai ka zo ka nan gurin. Da zaran ka zo ka nan gurin, sai ka ce add home screen, sai ka rubuta sunan da ka so. Let's say like za ka saka Roqqu. Daga ka saka Roqqu, ko da ba ka yi downloading ɗin application ɗin ba, let's say like Roqqu Wallet. Idan dai ka ce Roqqu Wallet, idan dai ka ce add, zai tambaye ka add automatically. To idan dai ka dawo kan screen ɗinka hakan nan, za ka gan shi, gashi nan ya zo shi. So wannan system ne na yanda ba sai ka yi downloading ɗin application ba za ka na sauke wallet akan wayarka. So ga nan wani kuma wanda ake ce mar Binance.
Binance shine exchange na farko yanzu haka a duniya. Da zaran ka zo ka shi ma za ka taɓa kan link ɗin. Shi ma yana da amfani sosai. Za ka saka email ɗinka, ka sa password, inda number waya za ka buɗe ma, ka saka mobile phone ɗinka, ka saka password, ga referral ID. Shi ma bayan ka yi za ka iya adding ɗin shi to home screen. Za ka rubuta sunan da ka so. Let's say like ka zo kai ka ce Binance, sai ka ce Binance Wallet, Binance Wallet, sai ka ce add to home screen. Bayan ka gama yin registration kenan. So duk lokacin da ka zo ka taɓa kan Binance ɗin nan, zai shiga da kai har cikin wannan ɗinka. So abin da dai kake so dai kawai ya zamanto ka yi creating. Don yanzu bana so ne ya zamanto mun yi wasting time wajen creating da sauransu. Shi yasa nake yi muku kai tsaye. So bayan nan akwai Vondle Africa. Shi ma da zaran ka zo ka taɓa kan shi, shi ma za su nuna yanda za ka yi registration kamar dai yanda dai sauran suke. Shi ma Bundle bayan ka yi shi, idan kana da application ɗin shi zai turo ka ne kai tsaye zuwa cikin application. Za ka yi registration da sauransu. So amma shi yanzu hakan nan an daina saka kuɗi. Shi ma dai duk stage ɗin haka ne. Bana so ne mu ɓata lokaci wajen wasting time muku bayani a kansu, domin kowane da kake gani exchange ne mai kyau. Sannan da zaran ka yi za su baka 500 na wannan abun. LATOKEN, wannan ya kamata na yi jawabi sosai a kan shi, amma kafin nan bari ba na shiga. Shi tukuna na farko, da zaran ka yi creating ɗinsa za su baka $50. $50 ɗin nan da za su baka ba wai na cirewa ba ne ko kuma na yin wani abu. Shi wannan za ka yi amfani da shi ne wajen yin creating ɗin abubuwa. So shi ma dai duk dai stage biyu ne kawai, daga ka sa email ɗinka sai password. To shi ma babu wahala. Da yanzu da yake ni ina da application ɗin, shine yasa suka turo ni nan gurin. So nake na kammala bidiyon nan sai na fara yi muku bidiyon yanda za ka yi siye da siyarwa a ciki. Yanzu let's say alal misali kun kalli suna da airdrops. Duk wani airdrop da ya fito za ku kalli sun sako shi a nan. Yanzu haka ana ba da free coin kyauta. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ina so gaskiya ya yi registering ɗin shi LATOKEN ɗin nan, zai samu free coin har guda 200 da wani abu. Sannan suna da competition da komai. Sannan market ɗinsu tana da faɗi sosai gaskiya. Sannan suna da IEO masu tarin yawa. Za ka kalli ga nan upcoming IEO, ga nan ongoing IEO. Duk wani IEO da ake yi za ka kalle shi. Ga nan Trebit wanda yanzu hakan nan mun tura a airdrop ɗinsa, shi ma an fara IEO ɗinsa. So duk wani IEO dai suna da shi dai. To don haka ku samu ku yi registering ɗin LATOKEN. Bayan LATOKEN na tura muku Probit. Shi ma Probit shi ma babban exchange ne yanzu hakan nan. Exchanger ne wanda shi ma idan dai ka tashi registration ɗin shi, email, password and confirm password, then press agree, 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 then register it. After ka yi registration shi ma za ka iya yin adding ɗin shi to home screen, za ka na iya hawa. To don haka shi ma ku samu ku yi. Zan nunnuna muku yanda za ka yi cinikayya a ciki. Ga nan Bitrue. Bitrue shi ma da zaran ka yi shi kuma zai kawo ka ne ka yi downloading ɗin application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗin app ɗin zai buɗe maka app ɗin kamar haka. Shi ma dai babban exchange ne. To ko kana cikin harkar cryptocurrency, idan dai har baka da irin waɗannan app ɗin ya kamata ka samu ka buɗe su kamar yadda kake gani. So sai na tafi kan Klever. Klever Wallet shine wallet ɗin da yake supporting ɗin TRX. A cikinsa ana samun airdrops irin su airdrops kaman irin na Love Coin wanda aka tuttura mana da sauransu. To don haka idan dai har baka da Klever shi ma ka buɗe shi domin wallet ne mai kyau. In dai har za ka fara harkar cryptocurrency to dole ya kasance kana da Klever Wallet. Domin shi amfanin shi shine zai yi supporting ɗin TRX. Ma'ana idan dai na ce TRX ina nufin Trons, wallet ɗin da suke under Trons network. To don haka shi ma wannan yana da amfani. Za ka iya ajiye irin su PHT, bayan PHT da sauran abubuwa dai da suka shafi a harkan Trons. Nake ga yanzu hakan nan akwai withdrawal ɗin da na yi jiya. In sha Allahu shi ma nake ga idan dai har ba wani sa'an ba zai zamanto jimawa kaɗan zai shigo.
So bayan nan ina nuna muku Coinbase. Coinbase yana da matakin duniya. You were invited to try Coinbase. Then shi ma za ka saka sunanka, email da password, sai ka ce I agree creating. Shi ma za ka iya yin adding ɗinsa kamar yadda kake gani a add to home screen da sauransu. So hakan nan za ka yi creating ɗinsu. Bayan nan zan tafi muku Hotbit. Hotbit 1 million plus. Shi Hotbit gaskiya su free coins da sauransu waɗanda za ka iya bayan ka yi creating ka samu ƙwaya miliyan 1 da wani abu, ka samu fiye da haka. So hakan nan Hotbit yake. Da zaran ka yi creating ɗin Hotbit, shi ma zan nuna muku, shi ma ba shi da wahalan yin creating. Za ka saka email ɗinka da sauransu, sannan za ka iya buɗe shi ma da phone number. To shi ma za ka samu wannan da yawa. Bari bayan na kammala muku irin wayannan, insha Allahu ga nan Huobi. Bayan ka danna Huobi, shi ma babban wallet ne wanda yanzu hakan nan a duniya wallet wanda bani da shi. Idan ka gama da su, duk wanda ka ga kana da sha'awan ya zamanto ka sauke application ɗin shi, za ka iya sauke application ɗin shi. Shi ma ka gani za ka saka email verification code da sauransu. To shi ma za ka iya downloading ɗin application ɗin. Ga TronLink. TronLink shi ma yana ɗaya daga cikin manya manyan exchange wanda yanzu hakan nan ake yi. Za ka iya downloading ɗin wallet da sauransu, ga shi nan hakan nan shi ma. Sannan kuma za ka iya yin registration ta ciki. To wannan da yake ina da captcha ɗin shi shafin ne, shi ya sa ya shigo da ni nan. Ga nan OKX. OKX wallet ƙaramin wallet ne a duniya. So don haka shi ba wani babban wallet ba ne, amma kuma idan dai har ka yi, so shi ma za ka samu za ka na yin wannan ɗinsa. Ga nan yanda za ka yi creating ɗinsa. Ga asset balance da sauransu. Ga nan wajen yin creating ɗin set password, re-enter password. Sannan za ka yi next, sannan za su baka creating wallet da sauransu. To shi ma dai yanda dai na nuna muku za ka yi adding ɗinsa. So bayan nan zan nuna muku yanda za ka yi a Coinbase, yadda za ka duba farashin coins a duniya gaba ɗaya. Akwai Market Cap, CoinGecko, CoinList. Ga nan CoinGecko shine babban, don haka ka share da sauran ka buɗe shi. Da zaran ka buɗe CoinGecko, shi ma bai zama wajibi sai ka duba wannan ɗinsa ba. Bari ba na fara muku da menene nake so na ce wannan BTC, Bitcoin. So da zaran ka taɓa kan Bitcoin, duk wani coins da kake nema za ka san farashin shi da sauransu. Sannan farashin Bitcoin a yau, kowane farashin Bitcoin za ka iya saka farashin kowane coin da zero point yanda kake so. Idan ka application ɗin, 0.001 Bitcoin is same as $50, 0.00098 is same as $0.4. So don haka shine farashin Bitcoin. Sannan ga nan yanda za ka yi liking ɗin Bitcoin a yau. Sannan ga nan yanda za ka kalli a yanda Bitcoin yake hawa a kullum. Wannan shi ake kira portfolio tracker. Display unconverted data. Sannan bari ba zan nuna muku shi ta cikin application. Bayan ka gama shi ma za ka iya adding ɗinsa. Ga na wajen da za ka yi searching ɗin duk wani coin sana ka kalli farashin shi. Let's say like Limestone. Limestone za ka yi searching ɗinsa. Let's say like Limestone. Yau ya sauka da nawa? Yau ya sauka da minus 8. So ga nan Limestone, ga nan contract address ɗinsa. Da zaran ka zo ka ɗauki contract address ɗinsa, shine contract address. Ga nan yanda za ka jo na Telegram ɗinsu, Facebook ɗinsu, Twitter su da komai. One Limex a USDT nawa ne? One Limex a USDT 0.008. Idan dai baka iya lissafin USDT ba, ka yi copying ɗinsa, sai ka ce yau USDT, sai ka yi pasting ɗinsa hakan nan, sai ka ce USD. Kawai da zaran ka ce go, akwai converter wanda zai nuna ma USDT ₦1, ₦3 ne da naira 13, from United Dollars to 3.001. So hakan nan ake yi idan dai har baka iya ba. Sannan idan dai kana da application ɗin kuma za ka iya. Yanzu bari nuna muku affiliate discovery exchange pair wayanda ake iya samun Limestone. Za ka yo ƙasa, za ka kalli exchange pair ɗinsa, za ka kalli Bitrue ana iya samu ga hinan. Sannan kuma da popular coins right now, CoinGecko, XRP, Phantom, waye waye, Polkadot. So A nan gurin shi wannan application ɗin ya fi. Zan nuna muku yanda za ka je ka za ka yi siye da siyarwa a cikin Binance naka. Tunda dai mun kammala, kafin nan wannan bidiyo gaskiya zai ɗan yi tsayi sosai sanadiyan mun ɗauko shi da zafi. So bayan nan ga nan Binance ɗinmu, za mu kalli yadda za mu saka kuɗi a Binance ɗinmu. Bayan nan kuma zan je ni na nuna muku yadda za ka yi siyayya a cikin kamar irin su Latoken. Amma kuma wayannan dai su ne dai the first dai tukunna. Ka koyi yadda za ka yi amfani da yadda za ka saka kuɗi a Binance ɗinka, so za ka zo ka za ka koyi yadda za ka siya abubuwa shi. Yanzu wannan, let's say like yanzu wannan shine Trust Wallet, application na Trust Wallet. Wannan shine application Binance inda ake kuɗi siyayya. Za ka zo ka market tukunna. Yanzu ka tabbatar da cewa a cikin wallet ɗinka kana da a spot wallet ɗinka tukunna, ya zamanto kana da USD. Idan dai baka, bayan ka saka kuɗi, za ka tabbatar da cewa ka siya USD. Shi kuma in series suke saka shi. Bayan sun saka shi in series, aka tabbatar da cewa idan dai kana neman coin, sai ka zo ka har can ƙasa daidai wajen da za ka iya samun shi, USDT Tether kenan. Bayan ka siye shi either by P2P ko by credit card ko by menene. Idan kana son shi by P2P shine za ka je ka siye shi yanda na nuna muku yanda za ka siya through P2P, peer to peer. Za ka je ka ce buy, idan dai siyarwa ne ma za ka ce sell. To bayan ka kammala wannan abubuwa, idan dai kana so sai ka zo ka market. Duk coins ɗin da ka ji an sa shi a kasuwa kana so ka siye shi. Let's say like this one, let's say like Bitcoin Uniswap minus 3 point something, under Bitcoin BTC, za ka iya samun coins ɗin da ya sauka da wajen 20%. Ga nan alts waɗanda za ka same su, wannan shine saukansu, wannan shine hawansu. Ga nan TRX wanda suke under TRX, ga su nan. So yanzu idan dai zan ba ku wannan wanda za ka iya siyan su da BNB, Future da sauransu, to ga nan waɗanda za ka iya siyan su da that, ma'ana da USDT kenan. So za ka iya zuwa ka siya Bitcoin da USDT. Idan dai let's say za ka siya Bitcoin, da zaran ka shigo nan gurin za ka duba information na shi coins ɗin tukunna, market trades, yaya ne waɗannan masu siya, waɗannan masu siyarwa, ƙarfe nawa suka siya, amount ɗin da suka siya. So ga nan canjin da yake, margin data. Bayan ka duba margin data ɗinsa, margin long short position ratio, ka gani gashi nan 24 hours, ga nan information ɗinsa. Rank ɗinsa a duniya number one ne, market cap ɗinsa, circulating supply, total supply, issuer date, explorer, ga nan size ɗinsa, ga nan introduction in Bitcoin tun daga farko har ƙarshe. 31 first October paper released by Satoshi Nakamoto, utility and so on. So idan dai kana so ka siya, ga currency da za ka duba, za ka ce let's say in Nigeria NGN. So farashin shi a Nigeria a yau farashin shi 23 million 495 and so on. So idan dai har kana son Binance, gashi nan BTC, so za ka ce buy. Da zaran ka shigo buy ɗin nan, yanda za ka yi trading a cikin Binance na farko tukunna, idan dai ka tashi za ka saka amount of BTC da kake so ka siya. In dai guda ɗaya ne, gashi nan, in 0.004 ne, in 0.009 ne ma duka. To da zaran ka ce buy BNB, za su duba. Idan dai ka ce baka da shi, za su ce okay. So za su yi maka placing order. Wannan shine order book ɗinka. Da zaran ka shigo open order, order history, open order, za ka kalle ta a nan gurin.
Da zaran ka gama kuma za su tafi maka da shi. So hakan nan a cikin irin su Probit da sauransu, su Latoken, su Huobi, Hotbit, dukkansu hakan nan za ka yi wajen siyan komai. So don haka kar ka damu da cewa wai dole Huobi Pro, irin su Phemex nake ga duka na yi muku a inda za ka yi amfani da su, irin su ganan Coinbase shi ma duk haka ne. So don haka idan dai har ka samu ka koyi trading a cikin abu ɗaya, so kowane za ka iya yin trading a cikinsa. To shi ne. In sha Allahu kuma akwai Probit Global. Zan zo muku da guidance yanda za ka yi amfani da kowane one after the other, ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma kuna jin daɗin shi. Let's say like exchange. Wannan shine exchange, shi ma za ka kalli yanda suke. Let's say like yanzu zan siya Polygon ɗin nan. Da zarar na zo zan siya Polygon, zan ce buy. Da zarar na ce buy, zan saka farashinsa na yau. Farashinsa na yau 0.23, 0.23103. Da zarar na zo ni amount ɗin da zan siya one. So amma 10 zan siya. 10 ɗin gaba ɗaya 2.3 ne. Zan ce buy Matic. Buy Matic shikenan zai ce mun buy order fail, insufficient balance. Da yanzu ina da balance da kun kalli siyo. So duk hakan nan za ka yi idan dai har kana so ka siya abu a cikin shi ko kuma wani something hakan nan. So don haka kar ku damu da cewa wai dole sai kun wannan ɗinsa estimate value gani nan da sauransu. To sannan su ma kuma suna da airdrop, sannan suna da sauran abubuwa kamar yadda dai kuka sani. So don haka kar ku damu duka, in sha Allahu zan taho muku da duk wani abu da ya shafe su da sauran abubuwa kuma. Mun gode kamar yadda muka fara bidiyon mu yanzu haka mun dawo.